Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 36. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda ya ce wa Suhan, ana soma gasar na san ke za ki cinye wannan gasar, na yarda da ke Firiti. Ya kashe mata ido ta je. Cikin sa'a kuwa ta samu ita ta ɗauki lucky number. Tsaye ya miƙe yana mata tafi, kowa na faɗan albarkacin bakinsa, duk da dama ita dama ta fita daban a cikinsu. Tana kaiwa kan step ya waro shi ma da crown ɗin shi, hulan nan ta sarauniya suna ba ta kyautar ta, ya warware su makanta. Ya ɗaura mata crown ɗinta tare da yi mata light kiss. Kyamara kake ji ko ta ina ana ta ƙyaƙƙyasta musu hotuna. Ta yi kyau, ga shi dama baƙin kaya ta saka. Kunya take ji shi yasa bata ce komai ba sai murmushi da take har suka dawo gida. A nan ne muka tsaya ‘yan uwa, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Ta ji daɗi sosai sai ta lafiya kan ƙirjinsa, yana kan zuga ta yana gaya mata yadda mutane suka yi, wani abu daban take ji a ranta game da shi, amma ba za ta iya faɗa ba. Haka har suka kai ga gida. Gaba ɗaya sun yi latti, ana neman biyu saura, haka ta kwanta kan gado tailib, sai da ya cire nashi kayan ya zo ya taimaka mata ta cire nata. Zai sauko ta ce ni sanyi nake ji, bai ce uffan ba ya jawo bargo ya ƙara rufe ta, sai ya sauko wajen baccinsa. Juyi take ta rasa yadda za ta yi, daga bisani ta leƙa ta ga kamar ya yi bacci. Sai ta sauko a hankali. Step ɗaya bata ƙara ba ya ce ina za ki je? Ta tsaya tsuru-tsuru cikin in'ina ta ce ni ruwa zan sha. Ya murgina ya tashi ya ɗauko bottle water ya ce gashi. Ƙasa ta zauna dab da inda yake kwanciya, yana kwanciya limshe ido. Gabanta har ta gama shan ruwan dole. Hannu ta sa tana kan danna masa dimple point ɗin shi da yatsanta. Tana wasan ta shiru. Jim kaɗan bacci ne mai nauyi ya tafi da ita, ya taɓa baki ya murmushi a ransa. Daga bisani ya ɗan tallafo ta don ya rungume ta da kyau suka kwanta. Washi gari ko da ta tashi, ta ji ta gam a jikinsa, sai dai ta bata iya motsawa ba don ji take kamar ɗumin jikinsa ya fi na kan gadon da kullum take hawa ta bar shi. Ta daɗe hakan can ta ɗan ɗaga kai ta duba agogo, ƙarfe 5:30, shi kan baccinsa yake hankali kwance bai ko motsawa. Ta kalle shi a hankali, numfashi yake saukewa, fuskarsa ya yi sanyi. Gaba ɗaya kana ganin shi ka san hankali kwance kamar baby. Kallon shi take har bata san time ɗin da ta yi murmushi ba. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta kaɗan ta ji ya sake kamo ta cikin shagwaɓa da sanyin murya ta ce, Kaftin soja, yau ba za ka yi sallah ba ko? Bai amsa ba ya sake ta ya juya mata baya. Ta sake motsawa ta kamo shi ta ɗan lafe kaɗan a bayan shi. Kusan minti 3 ya ɗauka yana saita kanshi, daga bisani ya juyo yana fuskantar ta. Good morning, pretty girl, ya faɗa da dishashen muryarsa. Idonsa a kasale kamar wanda ba yanzu a bacci ya tashi ba. Ta lumshe ido ta buɗe bata ce komai ba, ta sa hannu tana latsa dimple point ɗin shi da ke shiga da kansa. Tana yi kamar babu abin da yake mugun ɗauke mata hankali kamar wajen. Idan ya lotsa fuskar shi wani kama daban suke bashi na tsabar kyau da kwarjini.
Ya kama hannunta cikin salon wasa zai yi kissing, ta ƙwace abinta firgit ta miƙe tare da shigewa wajen Awwala. Shi kam kasa tashi ya yi saboda bata san kwanciyar da ta yi jikinsa jiya ya sa da ƙyar ya samu bacci ba, sosai yake fama da fitinannen sha'awa. Amma bai so ya karya alkawarinsa. Har ta fito ta shirya tana tada sallah, ya saurin shiga shi ma ya kintsa kanshi. Ko da ya fito ya samu har ta kwanta, a nan ɗin ta juya masa baya alamar ba za ma ta tashi ba. Ya yi zamansa ya yi addu'a sosai, kusan awa 2 bai tashi ba, har bacci ya sake tafiya da ita. Shi ma gajiyan da ke damunsa sai ya murgina kaɗan a ɗan gefenta, tun ya shiga sahu jin kaɗan hasken rana da ke shigowa ya ɗaga shi. Maimakon ya ji sauƙi-sauƙi sai ya ji ina ma a ce tana kusa, don yana miƙewa ya lura shi kaɗai ne, wayarta ne a yashe a wajen. Ya duba lokaci ya ga 9 har da 45. Wando ne kawai a jikinsa ya ɗan kame shi kaɗan, ya fito babu riga ya yi miƙa tare da salati, yana fatan ya ganta amma shiru. Can ya soma jin dariya kaɗan-kaɗan, bai ɓata lokaci ba ya ƙaraso gaba kaɗan da inda yake lilo, ya hango ta nan cikin wani tsauni. Daga cikin wannan tsauni wani ƙatoton lift da ta gani sai ta yi arba da fresh and clean water yana kwarara, ga ɗumi kamar ba sanyin safiya ba. Tuni ta fancala ciki tana watsa ma kanta, musamman ma daga in ta girgiza sauran ganyayen ruwan na zuba mata daga jikinsu. Sai ta ɓingire da wasa sosai ta jiƙe da rigar nata da bai kai rabin cinyarta ba. Da shike kwana 2 ta sake bai taɓa ta ba, don buƙatarsa yanzu sam bata damu da jin kunyarsa sosai ba. Yana tsaye yana kallon yadda jikinta yake, tsaba yadda rigarta ya jiƙe ya manne da jikinta, abin ya burge shi. Suna haɗa ido ta kashe murya salon wasa ta ce, "Good morning, Captain Soja, ga ruwan wanka nan kyauta," ba da murmushi ba. Ya ɗan yi murmushi don shi kaɗai ya san me yake ji a jikinsa, bai ce uffam ba ya juya. Ta kwala masa kira ta ce, "Habawa, za ka share ni ko?" A kasale ya ce mata, "Ki ji daɗin ki ke kaɗai, ya yi nashi ai dama, ki naki ai dama ba da ni kika fara ba." Bata so hakan ba amma sai ta ɗan murguɗa baki alamar e ɗin, ya wuce abinsa ya koma ɗaki. Yunwa yake ji so yana taɓa wata woma ya ji nauyi alama akwai abu a ciki. Ya zaci ruwan zafi ne amma yana duba ya ga ashe ta riga ta dama masa, ta yi masa shayi ne yadda yake so. Ya ɗan taɓa baki ya zauna ya sha ya sha ya ƙoshi. Cikinsa na mugun damunsa sai kawai ya bar maganar wanka a gefe ya shiga exercise ko zai warware, yana ta motsa jiki. Ya kai rabin awa amma ina, take zufa ya rufe shi ya kasa, ya koma ya kwanta yana mai da numfashi a hankali. Kamar an cillo ta ta shigo za ta soma masa surutu sai ta ga kamar ba lafiya ba. Ta ƙaraso cikin wani yanayi tana kallon shi. Har sai da ta dafa shi kafin ya san da shigowarta sai ya juyo a kasale. Yana zuba mata shanyayyun idanunsa ta ce, "Lafiya, me ke damunka?" Ta faɗa. Hankalinta a ɗan tashe ya yi murmushin ƙarfin hali ya girgiza mata kai ta ce, "No, please, ka gaya min. Na ga kamar baka jin daɗi." Ta shiga tattaɓa jikinsa amma zufan nan dai shi take gani. Gashi ya kasa magana, zamanta gaban shi wani fitinan ne don har yanzu komai na jikinta a bayyane yake. Kallo sai ya shiga sauke numfashi a wahale yana noƙewa, duk sai ta damu. Ya yi ƙoƙarin juyi ya ba ta baya ta shiga kamo shi kamar mai shirin taimaka masa. Ya ƙara sakewa kaɗan ya damƙe cikin hannun shi. A firgice ta kwanto muryarta har yana wani rawa cikin magiya ta ce, "Don Allah kar ka yi ciwo, ka gaya min me ke damun ka kaji."
Ta soma yunƙurin ɗago shi sai ya haƙura ya sake mata jiki ta rungumo shi. Take ya sauke numfashi jinsa tana rungume da shi. Sai ta shiga shafa masa baya a hankali ya lumshe ido. Kamar an sa shi a ruwan sanyi haka ya soma ji kaɗan-kaɗan. Har sai da ta dawo ta zauna da shi. Cikin kulawa ta ce, "Sannu ya jikin?" Ya sakalce ya ce, "Pretty girl, ya za a yi na yi bacci yanzu?" Ta zaro ido ta ce, "Kar da yi baccin ne ya sa kaka?" Ya ce, "Eh, ina son na kasance ni kaɗai ne, in ba haka ba ciwon zai na ƙaruwa ne, saboda haka nake son na yi bacci." Cikin mamaki ta ce, "Me, wani irin ciwo ne ke na haka?" Bai ce ufan ba yake neman ƙwacewa a jikinta. Garin tashi ta kamo shi, ta faɗa jikin shi baki ɗaya wani irin juyi ya yi da idonsa. Sai da ta razana har ƙwaƙwalwarta ta ji abin da yake nufi. Tsoro ya sa ta miƙe tana kame-kame ce ciki-ciki. Ciwo na na Suhan ne, ban san yadda zan yi ba, sai ya bata tausayi. Ita kanta bata san yaushe bakinta ya subuce ba ta ce, "Ka san maganin? Ai zan iya baka ka sha." Ya dago tare da sauke murmushin tunani, ba ta san me yake faɗa ba. Cikin wani irin yanayi yake kallon ta ya matso da har suna shaƙar numfashin juna. Yana kallon ta har suka lume cikin idanun juna. A hankali ya sa hannu ya tallafo fuskarta ya ɗan matsa kumatunta kaɗan. Cikin wani irin kasalallen murya ya ce, "Ki taimaka, ki sa na ji daidai. Ai ke ma fa friend ɗina ne, na san ba za ki so na yi ciwo ba ko?" Tana jin sa amma da ƙyar ta gyaɗa kai alamar e. Ya murmushi ya ce, "Yauwa, na gode, amma ke za ki mun." Take ta buɗe ido irin mai ɗin nan, ya jawo ta suka mannu da juna, muryarsa a shashance ya ce, "Don Allah, ba na so na miki wanda ba ki so ne shi yasa. Don Allah kin ji koya ne ki taimaka." A kunyace ta gyaɗa kai tana lafewa a jikinsa. Sai da suka ba wa junansu farin ciki duk da dai ba a san ranta ba. Ya yi murmushi ya shige bathroom ya kintsa kamshi. A lokacin wani shauƙi na daban ne ke janta kamar ba ita ba haka take jin kanta. Sai ta tashi ta kinsa inda suka wargaza har ya fito sannan ta shige ta gyara ita ma. Abinci ya shiga haɗa musu irin wanda suka saba. Daga inda take take kallonsa gaba ɗaya mood ɗinsa ya sauya. Kamar ba shi ne ɗazu kamar wani mara lafiya ba. Cikin hirar shakuwa da shiga rai suka zauna cin abinci, so yake ji ra'ayinta akan abubuwan da ta fi so a ranta, shi kuma ya san ba zai iya ba ne, dole ya samu yana taɓa ta ko kaɗan ne, har su saba su dawo da ɗaya. Haka rayuwarsu ya kasance a nan wajen, sai dai ta yi waya da Anti Jamila da Mom. Kowa na kewarta amma ko kaɗan ba ta jin ta gaji da nan ɗin. Tun ranar suke raɓar jikin juna da wayo mace ta ya samo yana koya mata yadda za ta iya zama da shi. Yanzu ita ce matsalar don kuwa ta ƙi samu shi ya sa shi ya mata wani abu. Yana somawa sai ta soma kuka tana ɓaɓɓata rai. Yau suke neman cika wata ɗaya suna wajen sun ajiye kansu a nan. Duka biyun suna zaune suna hira, wayarsa ya ƙara har sau biyu ba ta bari ya ɗaga ba. Da ya kai hannu zai ɗaga sai ta kautar da hannun. Bai ma duba ba ya ce hello da ya samu ya ɗau wayar shi. Baby, ta faɗa kamar mai jin bacci. Ya ɗan yi shiru sannan ya miƙe daga cinyar Suhan ɗin ya ce, "Baby na, ya kike?" Tuni Suhan ta ɗan ja ƙafarta daga jikinsa za ta matsa daga wajen, ya juya ya kalle ta ya sake mai da hankalinsa kan wayar. Ta kintsa ta dawo muryarta na Zara ta ce, "Lafiya lau, na yi missing ɗinka."
Tunda kai ba kai missing ɗina ba. Ya taɓa baki ya ce, So ya harkoki? Ina fatan komai yana tafiya lafiya. Ta ce, eh, amma baby, dama ina so ne ka sa baki. A bani lasisi ɗina da wuri, kaga wai fa sai an jima, sai an jira nan da wata 6, ni kuma ba zan iya jira ba don Allah. Murmushin takaici ya kama shi a ran shi ya ce, na sani dama ruwa baya tsami banza, haka kurum Zara na ba za ta kira ni ba. Ya ce, amma har kun gama shi ne? Shi ne baki gaya min ba sai yanzu ko? Kuma me yasa baki da ba? Ta ɗan ja tsaki ta ce, Majid, me yasa kake min haka ne? Kullum damuwarka na dawo? Ni ban ce maka na gama ba, amma na kusa, nan da wasu ‘yan watanni ne suka rage. Kuma ina shiri ne kar abubuwa su zo su min yawa. Ko baka so na zo gida ne da wuri? Baka yi missing ɗina ba ko? Ta faɗi kamar ana takura mata, saboda ita ba ta son kifaɗi ce, ba ta son a ce kullum ita ce ba ta da gaskiya. Gana Ahmad katse wayar ta, Gana Ahmad ya zuba mata ido yana jiran amsa. Cikin so ya san komai ya zage ya ce, "But Zara, wannan ai competition ne. Ki daina tunanin ko kin ci, me kuma za ki kawo maganar lasisi?" Ta ce, "Oh Majid, na tsani wannan abin da kake min, kai ba kai missing ɗina ba, ko? Wato kai duk ba za ka shige min gaba akan komai ba." Ta sake buɗan baki, ya sake buɗan baki zai yi magana, cikin masifa ta tare shi. Kaga, ban san ma yaya ba, amma yanzu na ga ka dawo mai mako. Gaba ɗaya maganar kuɗi tana haɗa ka sai ka wani ce kai gashi gashi. Kawai shi ne kake min mako ko? Wani kwana haba my baby. Ta yaya za ka dinga min haka? Ta faɗa a matse. Majid ya shiru yana shanye magana a ransa don ya lura Suhan gaba ɗaya ba ta hankalinta. Ya so ya fara fahimtar wani abu da ita, amma kuma tana da mugun zafin kishi, mace kowace ce ba ta so yana kulawa ma balle Zara. Can sai ya ce, "Okay Zara, ba matsala, ni ma bana Najeriya, amma zan sa a miki nan da sati 6. Insha Allah." Da gangan ya faɗa hakan don ta san da wa yake magana. Zara kuwa wani irin murmushi ta sauke har za ta yi murna ya ce, "Ki mana shiru." Ya ɗan matsa gefe ya ce mani, "Me yake gaya wa mun ko? Ni kike gaya cewa mai mako? Za ki zo ki same ni, sannan ba da wasa nake miki ba." Ya ɗaura fuska kamar ba shi ba. Turo baki ta yi tana tsamewa cikin murguɗa baki ta soma kisa. Ta san Majid sarai wani lokacin kamar ba shi ba. Abu mai sauƙi ne a wajensa ya ce maza ta dawo gida ya fasa. Tuni ta sauke murya kamar ta san wata na gefen shi. Da ƙarfi tana cewa, "Haba my love, my baby. Don Allah mai sugar, kar ka yi min haka. Haba, kai ne fa mafi daɗi na." Ta ja shauƙin da bai kai ko maƙogwaronta ba bare zuci. "Ba zan iya jira ba, don Allah ka yi haƙuri ko?" Abin ya ishe shi, ga shi duk hankalinsa bai jikin shi. Suhan ta haɗa gabas da yamma, kudu da arewa, sai kame-kame take. Tana mutsuka ido kamar mai ɗanyen naƙuda. Ya sani sarai tana jin Zara sosai. Dan neman ya katse wayar ya ce, "Okay fine, I love you." Ta ce, "Good, sai na ji ka." Bai ma jira ba ya katse wayar shi. Shiru ne ya ɗan ratsa wajen cikin dauriya da sanya ji bakinta ya juyo suna haɗa ido, ta ɗauke kai. Ya zo ya zauna da abu ya jawo ƙafa nata kamar bai gane me take ciki ba yana shirin kamewa. Ta miƙe firgit ta ce, "Ni na tafi ɗaki, na gaji da nan." Ta yi saurin wucewa, kallo ya bi ta da shi, har wani gudu ta sa alamar fushi take. Ranar gaba ɗaya haka suka yi ta zagaye da ita. Abin na masa daɗi, ya san insha Allahu zai mallaki Suhan a kowane lokaci nan ba da daɗewa ba. Tunda ya fara ganin kishinsa ɓaro-ɓaro a idanunta.
Dama abin da yake so kenan, wacce za ta damu da shi ko ma ta nuna gaba ɗaya nata ne, ba wani sai shi. Abin da yake so kenan kuma ya samu, abin wani na daban yake jinsa. Har dare Suhan ta ƙi sakkowa daidai, ko abinci ma ya ƙi ta ƙi ta ci, sai kawai wani zumbure-zumburen baki take, amma shi kan bai fasa bibiyarta ba, kuma sam ya ƙi ya nuna ya gano akan me take yin wannan fushin.